Assalamu alaikum. Wanga drone da kuka gani ba guda ne ba, ba biyu ne ba, da yawa ne kasanmu ta doko da ƙasar Turki. Masha Allah, masha Allah. Wasu sabbin drone waɗanda a équipé de nouvelle génération na misluka da na radar su ne CNSP sun kawo mana cikin ƙasarmu Nijar. Vive CNSP pour toujours. Vive le Niger. Muna yi muku goyon baya insha Allah, muna tare da ku. Allah ya taimaki sojanmu, Allah ya taimaki CNSP, Allah ya taimaki 'yan Nijar duk inda suke a duniya. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Wata sabuwa jama'a, wata sabuwa. Tchiani ya turo jirgi a ɗauki mutane daga Niger wa'anda ke mazamna Libya, birnin Tripoli, amma an ƙi ɗaukar su, in ji wata 'yan Musurata. La ilaha illallah. Wato wata bidiyo na gani ta wata 'yar uwa ta bani mamaki, kuma abin da ni soyayyar da muke yi ma Janar Tchiani ko CNSP kar ta samu mu dinga yin farfaganda har mu dinga goga ma wasu kashin kaji ko mu dinga yi ma wasu sharri dan dai muna son CNSP. Duk wanda ya gaya miki ya ce miki wai daga Nijar an turo jirgi a ɗauki mutane a maida su gida, ya miki ƙarya. Duk wanda ya faɗa miki wannan, wallahi ƙarya ne, ya yi ƙarya kai tsaye. In can Musurata ne aka turo shi a ɗauka, to can Musurata ne. Amma ki ce kina Musurata, wai kuma jirgin nan Tripoli aka turo shi a ɗauki mutane an ki ɗauka. Kin zo Tripoli, kin zo wajen rubuta suna, kin zo kin yi carte consulaire, ba wani jirgi da aka taɓa turawa CNSP tunda ta hau mulki. Ba a taɓa turo jirgi ba a ce a ɗauki mutane a maida su gida, ba a taɓa yin wannan ba, ba a yi ba. Kuma mu dai mazamna Tripoli ne, kuma kusa unguwanmu kusa da ambassade, kuma muna yawan zuwa. Ko Alhamis da ta wuce na biyo ambassade, ko kuma in ce sati 2 da ya wuce na zo yin takarda ambassade, na ga mutane da suka zo rubuta sunansu suna son su ta gida a rubuta su. Wannan consulat da aka ce a yi jirgi na Turawa ne na OIM. Jirgi da ake badawa, wanga jirgi da ake rubuta mutane a ɗauki mutane kyauta, ba jirgin Nijar ba ne yan uwa. Jirgi na Turawa ne, ana ba kowace ƙasa a Afirka. Duk ƙasashen da muke nan Afirka na nan mazamna Libya, kowace ƙasa ana ba ta tour tour ne. Balma mu Europeans in nan jirgi bi suke ba mu in sun tashi. Duk in aka tashi ba Nijar, Nijar jirgi bi ake ba mu, amma duk wata ƙasa jirgi guda ake bata a ɗauki mutane. Mu aka zo gare mu ana ba mu jirgi bi, ko a ɗauka Giriyan a ɗauka Tripoli, ko a ɗauka Musurata a ɗauka Tripoli, ko kuma Tripoli a ɗauki jirgin bi gaba ɗai. Wannan ambassade da kansu sun tabbatar da wannan, sun ga shaida, kuma ni shaida ne, na da hujja, ina da dalili. Don haka ba wani jirgi da aka turo CNSP ta turo wai don a ɗauki mutane a maida su Nijar, babu shi. Ba na zo in kare 'yan ambassade ba ne ba, wai ko a'a, wai a 'yan ambassade su ne aka kawo jirgi sun ki ɗaukan mutane. Jirgi da na Turawa ne, jirgi na OIM ne, jirgi ne na Europeans wanda aka ce a taimaki kowa, kowace ƙasa ana bata nata jirgi. Don haka wannan jirgi da mutane suke son su rubuta sunansu a ɗauke su a kai su gida, jirgi na OIM ne. List ce ake yi, daman layi ne ake yi, ka rubuta sunanka, in an zo wajen ɗauka ya ake yi da sauransu. Wancan cuwa su da abin da suke wancan ba na ce miki gashi. Amma duk wanda ya ce miki an turo jirgi daga Nijar a ɗauki mutane, wai kuna Misrata aka baku labarin, ƙarya ne. Nijar ba a taɓa turo ko amalanke ba a wannan dai shekara 2 nike muke magana, shekara 2 daga lokacin da sai ta mulki zuwa yau. Magana jirgi, ba wani jirgi da aka turo. CNSP tana ƙoƙari iya ƙoƙarin da take yi tsakanin ƙasa da ƙasa, tsakaninta da Turawa wajen neman yaƙi kokowa, musamman magana da shi Colonel Abarshan nan yayi, wadda ta da hazo ta burge 'yan Nijar, ta burge 'yan Nijar, ta kuma burge duniya, har Putin da kansa ya mulmushi ya dariya da ƙoƙari da suke yi wajen ƙwace arziki ko kokowa da Turawa. Wannan suna yi, wannan kuma ana yi dan 'yan gaba ne su ci riba, masu zauwa nan gaba su ci riba abin da kuma wanda suka yi ilimin boko yawa. Wannan amfanin ƙasa ne wanda ke can cikin ƙasa. Wanda duk ya baro Nijar bai cikin Nijar, wannan ba wata riba da zai ci ciki, ba da riba komi inda ka riga ka baro Nijar. Magana affaires étrangères, shi ministan harkokin waje Zakariya Osangare, ba zancen 'yan Libya ba, 'yan Sudan ma da ke cikin bala'in yaƙi, a Masar ya je aka zamana aka gaya mai, ba a cire ko guda ba, ba a ko guda ba, aka mai da su gida.
Tun lokacin Bazoum ake magana Niger, tun lokacin Bazoum a zuwa ɗauki mutane suna Sudan, har CNSP ta yi mulki ba ɗauki ko guda ba. Suna Sudan har yanzu ba ɗauke su ba. Kuma jirgi na OIM ne ake ɗaukar su, shi ma ba jirgin Niger bane ba. Amma laissez-passer da za a musu da sauransu da wasu abubuwa walhalu su fara ta je ta yi musu, shine abu ya gagara. To ba magana wani jirgi da aka turawa daga Niger ko wani magana jirgi an turo a ɗauki mutane a maida su gida. Wannan labari ƙarya ne, babu shi. Ni dai ina Tripoli, kuma ban ga wani mutum da ya ce ga jirgi an turo daga Nijar ba, ko kuma su fara suka ce an turo jirgi a zuwa ɗauki mutane. Wanda ya baki wani labari kina Misrata, wallahi ƙarya ne. Magana wulaƙanta mutane, ana wulaƙanta mutane Libya, amma jirgi daga Nijar a ɗauki mutane, ba wannan magana, ba wanda ya turo shi. Yawwa.
Assalamu alaikum. Suka ce tura ta kusa ta kai bango. Al'ummar ƙasar da muke cikinta ta Libya sun kai lokacin da suka ce ba sa son baƙi a cikin ƙasarsu. Daga cikinsu har da 'yan Nijar. To a nan saƙo za na tura zuwa ga gurare guda uku. Wuri na farko shine zuwa ga ambassade tamu wadda take a nan ga ƙasar Libya. Kun ji kun kuma gani irin abin da yake gudana a cikin ƙasar Libya. Tun kafin hakan ta faru, akwai matsalar da 'yan Nijar suke fama da ita ta abin da shahi fannin tahiya daga nan zuwa ƙasarmu Nijar. Ma'ana matsalar da ake fama da ita ta rashin laissez-passer da ma kama wadda ake wa mutane a kan hanya. A nan me ya kamata ambassade su yi? Yana da kyau ya kuma dace ga ambassade tamu wadda take a nan ga ƙasar Libya su tashi tsaye su jajirce ganin samar wa 'yan Nijar laissez-passer. Baya ga laissez-passer, su kuma nemi yadda za su samar wa 'yan Nijar hanyar da za su bi su hita daga cikin wagga ƙasa cikin aminci. Sabili da ba wai matsalar laissez-passer ce kawai ake fama da ita ba, a'a. Ko da a ce kana ɗauke da laissez-passer ne, wannan waɗanda ke akan hanyar daga nan zauke Sabaha ko daga Sabaha zauke zuwa iyakanmu ta Nijar, sukan iya su sauke mutum ko da yana ɗauke da laissez-passer. To amma laissez-passer in ta zamo wanda zai tafiya yana ɗauke da ita ya fi hujja da a ce baya ɗauke da ita. Kenan bayan laissez-passer da ambassade za su yi ƙoƙarin samar ma al'ummarmu 'yan Nijar, yana da kyau su yi ƙoƙarin neman haɗin gwiwa tsakaninsu da waɗansu sharikoki waɗanda za su ɗau 'yan Nijar daga nan ko da zuwa zauke Sabaha ne. Wannan saƙo ne zuwa ga 'yan ambassade tamu ta ƙasar Libya. Saƙo na biyu zuwa ga ministanmu mai kula da harkokin ƙasashen waje. 'Yan Nijar suna cikin matsaltsalu a ƙasashe daban-daban waɗanda nauyin kula da duk abin da yake gudana a cikinsu yake ƙarƙashin ofis ɗin ministanmu mai kula da harkokin ƙasashen waje. 'Yan Nijar suna fama da matsaltsalu daban-daban a cikin ƙasashe. Hasatan a wagga ƙasa ta Libya da ƙasar Alger da ma ƙasar Gabon. Duka wannan ƙasashen 'yan Nijar suna fuskantar ƙalubale daban-daban a cikinsu. Yana da kyau a matsayinka na minista ka ɗau mataki akan wannan abun. Idan nace a ɗau mataki, ko da magana ce, yana da kyau a matsayinku na minista mai kula da harkokin ƙasashen waje, ko da magana ce ta baki, ya kamata a ce ministanmu ya yi a kan abun da yake samuwar 'yan Nijar mazauna ƙasashen waje. Ko da magana ta baki ce, ya kamata a ce minista ya yi, in ma dai ba a kai ga lokacin da za a aikata abun da Ya dace a aikata a kan 'yan Nijar ba wanda suke ƙasashen waje. Ko da magana ta baki ce, ya kamata a ce minista namu na ƙasashen waje ya yi. Saƙo na uku zuwa ga ministanmu na cikin gida, General Tumba, wanda dukkan abin da yake gudana a cikin ƙasa ƙarƙashin ofishinsa yake. Yana da kyau ku saka doka wadda za ta hana hitowar ɗan Nijar daga Nijar zauke ƙasar Libya. Wannan dokat ya kamata a saka ta a hana duk wani ɗan Nijar da zai taso daga Nijar zauke ƙasar Libya a cikin wanga kwanaki, ko na ce cikin waɗanga watanni, ko na ce cikin wanga shekara. Ya kamata duk wani ɗan Nijar da zai tako ƙafarsa daga Nijar zauke Libya a hana sa shigowa, a saka doka akan hakan. 'Yan ƙasar ta Libya sun ce ba sa buƙata ga baƙi. Mun sani ƙasarmu ba ta da ƙarfi da yanayin da za ta iya riƙe yawan al'ummanmu wanda suke zazzaune a ƙasashe daban-daban. Muna roƙon Allah ya kawo mana ɗauki cikin wannan lamarin. Saƙo ne daga 'yan Nijar mazauna ƙasar Libya zuwa ga shugabanninmu, tun daga ambassade zuwa ga ministanmu mai kula da harkokin ƙasashen waje zuwa ga ministanmu na cikin gida. Salamu alaikum.